Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi masu sauƙi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu ƙara kawo muku wannan itace da kuke gani a hannuna, da hanyar da za a bi, ko in ce hanyoyin da za a bi a sarrafa shi a yi maganin matsaloli da dama ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda muka faɗa, wannan shi ake cewa itace ne ɗan Madina, asuwaki ne wanda ake ce masa asuwakin mata. Kin ga yadda yake? Ka ga yadda yake? Kun ga yadda yake? So shi ɗanɗanon zaƙi ne da shi kawai. In dai ka tauna shi zaka ji zaƙi ne da shi zalla sosai, kuma zaƙi da kika sani ko zaƙi da ka sani. So wannan shine asuwakin mata, kuma ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban, a yi magunguna daban-daban ba tare da an samu wata matsala ba, musamman matsalolin mata haka, mace da take da fama da ƙarancin ni'ima, mace da take fama da ƙarancin sha'awa, ko kuma macen da take so ta ƙara wa kanta ɗanɗano irin na saduwa idan an kwanta da ita, za ta iya amfani da wannan sinadari, wannan itace na asuwakin mata. Wanda a bidiyoyi daban-daban za mu kawo hanyoyi daban-daban da ake amfani da shi a sarrafa shi a magance matsaloli da dama ba tare da an sha wata wahala ba. So amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana a yadda za a sarrafa wannan itace na asuwakin mata, yadda za a sarrafa shi a haɗa maganin ƙarin ni'ima, ƙarfin sha'awa da ƙara ɗanɗano a mace. So ga shi za mu faɗi hanyar da za a bi a sarrafa shi. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine asuwakin mata. Yadda za ki shine za ki samu wannan asuwakin matan. Wannan hanyar za mu faɗi yadda za a yi amfani da shi ne a tafasa shi, yadda za a yi amfani da shi a shayi ana shan shi domin a magance waɗannan matsalolin. Yanda kuwa za a yi shi ne, idan an samu wannan asuwakin za a daka shi, ma'ana a daka shi ya zama a yi garin shi, tunda zai zo a bushe ne. In aka daka shi aka yi garin shi, in aka yi garin shi, so shi kenan an gama haɗa shi kenan. Za ki iya wajen daka shi ki haɗa da kayan ƙamshi irin su citta, kanumfari, kimba, masoro, za ki iya ki daka da su. Idan kika daka, so wannan yanda za ki shine za ki ɗebi teaspoon. In aka ce teaspoon, kamar cokalin da ake shan shayi. In kika ɗebi teaspoon ɗin garin wannan, sai ki samu ruwan zafi, ma'ana kamar tea, sai ki haɗa shi ya zamana kamar tea ɗin wannan kika yi. Za ki iya ki samu kamar guda biyu na wannan, sai ki tafasa su a ruwa kamar kofi 1.5. In kika tafasa ruwan ya ɗan ƙone, za ki samu kamar kofi 1. In kika tafasa shi, kika tafasa shi sosai ya tafasa, za ki samu kamar kofi 1, sai ki sauke, sai ki zuba zuma ko ki zuba siga, sai ki sha. So in dai kika sha wannan, ranar da kika sha, to ranar za ki ba da labari, don sai kin gaya wa ƙawayenki, kai ga magani mai ku, ga magani mai tasiri wanda ya kamata a ce kun yi amfani da su. Wannan kyauta muka kawo muku don ku yi amfani da shi, ku gwada ku ji domin ku ba da labari. Shayin garin shi, za a sha shayi da garin wannan asuwakin matan, wanda in dai mace ta sha, to lallai za ta ji canji a yanayin ni'imarta, yanayin sha'awarta da yanayin yadda take gamsarwa, za a ji canji sosai. Wanda insha Allah a bidiyoyi na gaba za mu kawo muku hanyoyin da za a bi, wasu hanyoyi da za a bi a sarrafa shi domin a magance matsaloli da dama ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.